Ana kashe mutane a jihar ka, wai kai ka fita ka koma Abuja. Uwarka ka tafi a Abuja wai. Uwar me kuke ci a Abuja nan ne? Ana zubar da jinanan bayin Allah. Can an sace shi, ana dukansa da sanda, ana taka kirjinsa, yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A taimaka mana! Ina sojojin suke? Ina 'yan sandan suke? Ina DSS din suke? Ina SS din suke? Ina ministan tsaro? Wai me ya amfanin rayuwarmu? Ana zubar da jinananmu, ana wulaƙanta mu, ana cin zarafinmu. Kuma wannan abin iyakacin sa arewacin Najeriya. Billahi lazi, gwara a rufe tafsirin duk gaba da mu mutu, ya fi kwanciyar hankali, ya fiye mana natsuwa. Mun kunyata Allah subhanahu wa ta'ala da taskiyar da Allah subhanahu Allah ya sa a sace uwar shi, wanda bai ce abin ba Allah ya hada da ubansa. Ya Allah, duk wanda ke da hannu cikin wannan abin, Ubangiji Allah ka nuna mana ƙarshen sa. Allah ka walakanta su, Allah ka tozarta su. Yanzu irin wannan wa'azin an san yadda za a yi a biyo ni a kama ni, saboda ni na faɗi gaskiya. Amma su waɗanda suke ta'addanci ba a san yadda za a yi a kama su ba.
Allah da Annabi a taimake ni. Ya kai ya Allah da Annabi a taimake ni. Wayo Allah da Annabi wala a taimake ni.
Kwanta da
Ya Allah da Annabi a taimake ni. Ya Allah da Annabi a taimake ni. Ya Allah da Annabi a taimake ni. A taimake ni ta don daraja Allah. Don daraja Allah.
Batu a tura ma 'yan uwanka fifton su ga mana ma.
Ya mutu. A yi haƙuri da yalo. Don daraja Allah da yalo. Na roƙe ka.
Aka je ka mutu yake a.
Yawa da yalo don Allah a yi hankali. A taimaka min wallahi, a taimaka min. Kama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi na sani, wallahi na sani. Ba Allah na Annabi a dan Allah da Annabi a taimaka min. A taimaki Allah.
Idan fa ka zo ka zaɓi azzalimi, ka yarda cewa ka zaɓi azzalimi, to kar ka tunanin cewa duk sojojin garin nan, in duk mutanen Najeriya sojoji ne, ba ka tunanin cewa sojojin nan su ma ba za su zama demoralized ba.
Dan Allah.
In most cases mutane za su ce ina sojojin mu suke, ina 'yan sandan mu suke, ina DSS ɗin mu suke? A'a, ina shugabannin ka suke? Ai ba mulkin soja ake ba, mulkin dimokuraɗiyya ake. Kati ka fito ka je ka tsaya kai zaɓe, kuma ka ga salon waɗanda suka zaɓe ka, suka yi, suka yi, suka yi. Forget the fact akwai APC, akwai PDP. A'a, ka kalli cewa waɗanda suke mulkar tun daga 99 har yau su ne. Ƙwayan mi, wace irin ƙwaya ka sha da ba za ka canja wannan cycle ɗin ba? Da campaign suke yi, idan suka ga wannan jam'iyyar za ta yi collapse, mindset ɗinsu ya zauna inda yake ne, ba za su taɓa canjawa. They will never change. The same mindset, the same rashin imani, the same rashin tausayi ne a zukatansu. Jam'iyya ce kawai suke canja. I keep saying ba mu da babban problem a Najeriya da wanda ya zo ce maka kada ka shiga jam'iyya kaza ko jam'iyya kaza ce. A'a, wallahi zukatansu su ne cikakkun hamshaka azzaluman. Yanzu ka duba wannan yaron, ka kalli irin halin da yake ciki yanzu. Kuma yanzu zaɓe za a zo a yi, kuma ina mai tabbatar muku idan aka zo aka ce ga 5,000, 10,000, ga taliya, ga atamfa, sai mutum ya ƙara zaɓa. To da Annabi, idan abu ya faru kuma sai ka zo ka ce kai rura ga gudu, ka ce yan sanda ko sojoji suka maka ɗauki. Ai wala talumuni wa lumu anfusakum. Na rantse da Allah, idan har ba mu zo mun tsaya tsayin daka mun kori waɗannan azzaluman, an zo an zuba sababbin generation ba, wallahi za mu dinga iyo kamar yadda muka ce gwara Buhari, sai an zo an ce gwara Tinubu. Mu tsaya mu gaya kanmu gaskiya. Ku kalli yadda ƙasar mu take ciki, dukan mutane suke yi, sun raina kowa, su yi su posting ma location ɗinsu, gashi nan ma kaga abin karsa mata ina zaka fara. Akwai majalisun tarayya, akwai sanatoci, akwai gwamnoni, kuma dukkanin waɗannan wakilan al'umma ne. Ne zai sa ba za su haɗu su tsaya su tattauna su ga me problem ɗinsu ba? Wannan abin fa gaba ɗaya arewa ke faruwa a arewa. Shin waɗannan gwamnonin arewan ba za su iya zaunawa su duba su ga me matsalar arewan nan ba ne? A ce waɗannan gwamnonin da muke da su su haɗa kansu, gwamnan Niger, gwamnan Nasarawa, gwamnan Jos, gwamnan Katsina, gwamnan Kaduna, gwamnan Sokoto, gwamnan Kebbi, gwamnan Zamfara, a iya waɗannan tsukun fa ke faruwa, su tsaya su tattauna, su yi tunanin me ya kamata su yi, su je su ɗauko expert su zo su zauna da su, su ba su shawari, a samo foreign machineries da za a yi deploy a cikin daji, a samar da gadget da kayan aiki na zamani. Amma Allah ba za su yi ba. Yan majalisu kawai suna Abuja, abin da yake gaban shi ne sanatoci daman zero. To da haka muna ba da shawara, kar ka sake 2027 ta yi Ka je ka zaɓi grossly incompetent, sannan kuma ka zo kana ruga gudu kana cewa sojoji, 'yan sanda, jami'an tsaro ne za su yi maka. Su ma wannan zaluncin da bad governance ɗin nan ya fi kowa shafar su, kuma ƙarfin yana hannunmu. Ina gaya mana, ina mai mana, na rantse da Allah, idan ranar zaɓe muka fito muka yi zaɓe, muka kasa, muka tsare, muka raka, muka je INEC, aka tsaya aka tabbatar da abin da kuka zaɓa aka sanar muku da shi, wallahi babu wanda ya sai ƙwace muku zaɓe. Just begin with all of us. Ka gaya wa kanka, wallahi summa tallahi ba zan zaɓa azzalumi ba ko babana ne shi. Ka gaya kanka, ba zan zaɓa azzalumi ba duk kusanci na da shi. Ka gani na ba saba da mutanen kirki ba. To amma wai da wal insanu bisharri du'a bil khairi wa kana al insanu ajula. Mantuwa ne da mu. Yanzu nan ana wannan abin sai a gaggawa kawai a karɓi taliya, kawai a karɓi atamfa, a ƙara tafiya shekara 4 kuma ana cikin masifa da bala'i. Gaskiya halin da ƙasar mu take ciki, matasa ku tsaya mu gaya kanmu gaskiya. Mu ne future leaders ɗin nan. Waɗannan tsofin ka ba su shekara 10, 15, 10, 10 sun buga. Mu ne next generation. Idan ba mu zo mun yi sanitizing, mun samar da tsarin da za mu zo mu ceci ƙasar nan ba, mu za mu zo mu sha wahala, kuma yan mu za su sha wahala, kuma jikokin mu su mana Allah isa. Domin
Za ka maganan kai mana.
Salamu alaikum. Ina yini? Kasimu ne inna do Allah a taimaka min. To Allah, tunda ya ce a kawo kuɗin nan ga hannu, a kawo su inna do Allah. Tunda in ni haɗa muku inda za a kawo kuɗin ana mahaɗa sai a basuwa. Sai daga baya sai ya aje ni bakin hanya, sai ya tarar min mota wadda za ta kai ni gida. To Allah ina a taimaka. Saboda wallahi ina ni na sha haɗa muku, wallahi ban gani sosai. Kuma na daɗe wurin ga, yanzu ana magana wata na yanzu na shigo cikin wata na shidda wurin ga. Ya kamata ku taimaka min, ku taimaka min, ku taimaka min. Waye garma da aka ni wallahi ta ma ishe ni. Ina son ku hidda ni yanzu azumi ana magana yanzu 8. Ke ga ya kamata a ce ku taimaka min na koma gida inda iyali na haka nan. Na daɗe wurin ga. To Allah a kawo kuɗin ga da hannu, tunda ya ce ba sai an turo mai ba. Wani ya shigo mota, mu shigo mota a yi mai kutanci.
Kana ji, tuɓe rigar nan su ga yanayin da kake ciki, su san cewa yunwa ta kama ka.
Inna dibe yadda nake. Inna dibe yadda nake. Inna ya kamata a ce ko ke kina shigo mota ki kawo kuɗin nan. Da ke da wani. Ki shigo mota da ke da wani ki kawo motar nan a riƙe su cikin jikka a zo a kawo mai inna. Tunda kuma ya ce ba sai an samu cikin akawun ba, a taimaka min. Halin da nake ciki ba ku san yadda nake ciki ba. Ya kamata ku taimaka min. Don Allah ku taimaka min. Don Allah ku taimaka min. Wallahi ban gani sosai. Ina cikin matsaloli da yawa. Wallahi hannuwa na gaba ɗaya ba su aiki. Wallahi hannuwa na duka ba su aiki. Duka huna wallahi ko ta ya ba yi ta minti 30. Dole sai aka yi ni bisa mashin ya aza ni cikin mota. Wallahi wanga mutumin kirki na, ku taimaka don Allah ku kawo mai kuɗin na ya aza ni bisa mota don Allah in bar wurin ga. Don Allah ku taimaka min. Ba wallahi in na duk magana da ni da ke kwanaki ni ce ba su in azumi ne. Ke ga sai ni azumi yanzu ana magana 8. Ba ku san yadda muke zanne wurin gaba. Don Allah ki taimaka min. Don Allah ku taimaka min don annabi.
Abu na gaba shine halin da ƙasar mu take ciki. Ku ci gaba da faɗa ma Allah abin da kun ka saba faɗa, Allah yana karɓar addu'ar bayi ne. Muna roƙonka Allah ka kawo ma ƙasar mu zaman lahiya. Miyagu azzalumai maciya amanar ƙasa, Allah ka tona musu asiri. Ko yanzu dai asirin su ya tonu ko bai tonu ba? Yanzu akwai wani wanda ka shakka cewa sulhun da aka yi da 'yan ta'adda yaudara na? Akwai wani wanda ka shakka? Wallahi har waɗanda suke turawa a yi sulhun yanzu su sun san su isa su hito su kalli idanun koya idanun mutanen arewa su ce a yi sulhu ba. Ba su ba, har mallaman da aka izawa yanzu sun fara kame kame. Ashe kenan komi nisan dare sahiya za ta waye. Wallahi Allah yana taimakon gaskiya don zamanta gaskiya ba don yawan mabiyanta ba. Ya Allah, muna godiya gare ka. Mun sha faɗi muna maimaitawa, sulhu da waɗannan 'yan ta'adda shi ma ta'addanci na, saboda ba su raga ma na kusa, ba su raga ma na nesa, ba su bambantawa tsakanin yare ko addini, kowa kashewa su kai. Tsakaninku da Allah, kana tsammanin irin yadda waɗannan 'yan ta'adda suke ta'addanci, in uwan mutunta an kawo 'yan ta'adda su aje mata, ko yaƙi aka yi yaƙi wanga ba a kashin mata, ba a kashin ƙananan yara, a kawo mata a aje a ɗora ɗauka kan bindiga ana buga musu ga goshi, goshin mace ya fashe.
Allah ku taimaka mana, ku taimaka mana rayuwar mu. Don Allah kai ƙarshen wanga al'amari yau. Don Allah muna ƙorafi, don Allah kai ƙarshe yau. Don Allah ku taimaka ku kawo abin da suka so. Don Allah in kuna son rayuwar mu, don Allah kan rayuwar mu ta salwanta.
Sai wani gobe ya dawo ya ce zalunta su an kai. Allah shi isan muna ga waɗannan miyagun 'yan siyasa. Ya Allah ka isan muna ga waɗannan miyagun 'yan siyasa.
Manzo Allah ya daɗe da ƙare magana. Manzo Allah ya ce khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum. Zababbi a cikin shugabanninku waɗanda kuna son su suna son ku. Muna son waɗanga? Wallahi Allah ya san ba mu son su. Su ma sun san ba mu son su. Don shi muka ta addu'a, ya Allah, wannan dimokuraɗiyya Allah ka wargaje ta. Ya Allah ka ruguje dimokuraɗiyya. Wallahi ba abin da ta kawo mana in ba musiba ba. Khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum. Waɗanda kuna son abin ku suna son ku. Talakawa suna haba haba da shugaba, shugaba yana haba haba da su. Wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum. Kuna addu'a gare su, suna addu'a gare ku. Da an ambaci shugaba, talakawa su yi ta addu'a, Allah ka saka mai da alkhairi. Ya jidda haƙƙin da ya kamata a jisuwa tsakaninku da Allah, waɗanda shugabanni sun jisuwa. Sai manzo Allah ya ce wa shiraru a'immatikum allazina tubghilunahum wa yubghilunakum. Masharranta a cikin shugabanninku waɗanda kuna kin su suna kin ku. In an ambaci shugabanni, talakawa takaici suka ji saboda ya zalunce su, ya ci amanar su, ya bar su ana ta kashe su. Kuma wallahi akwai abin da aka iya wa waɗannan 'yan ta'adda, amma miyagu sun hana a yaƙe su. Ya Allah, muna roƙo ka isan muna gare su. Shine wa shiraru a'immatikum allazina tubbilunahum wa yubghilunakum wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Kuna la'anta su, suna la'anta ku. Ba umarni na manzon Allah ya ba su ba, amma wannan alamun min alamin nubuwa, abin da zai faruwa kenan. In kana son a yaba ma, kai abin ƙwarai. Wai don Allah yanzu sai an ce ma dan arewa ya ɗauki mataki, sai an ce ma ka sabunta ƙuri'arka? Wallahi wajibi na ma gare ka, in dai kana kishin kanka, kana kishin addininka, kana kishin al'ummarka, ka fashe da kuka. Waɗannan 'yan ta'adda fa da Murtala Asada ya buɗe wuta yana cewa ta'addancin da suka yi babu abin da an kai musu. 'Yan siyasa fa sun ka kewaya, sun ka ɗauki hayan mallamai, an ka rinka tura su suna bayanai cewa su ma 'yan ta'adda zalunta su an kai. Wallahi akwai malamin da rantsuwa yayi da Allah, ya rance da Allah, in kaskan zaluncin da an kawa waɗannan mutane, in kai an kawa ko kai kana ɗaukar bindiga.
Na rantse da Allah, idan ka je kana bibiyar irin zaluncin da aka yi wa waɗannan fulanin jeji ɗin, na rantse da Allah, ko kai idan aka yi maka wani abu daga cikin abin da ake musu, babu abin da ya rage maka illa ka ɗauki bindiga wallahi.
Saboda mi? Saboda naira, shegiya naira. Akan naira banza abin da zaka mutuwa ka bari. Wai abin da ya kasun ya ce muna wai waɗannan fulanin na daji, su Bello Turji, su Ado Aleru, su Dogo Gide da sauransu, wai zalunta su an kai, an kai su gaban goshe sa su. Don Allah wannan ya ma yadda akwai alkiyama? Muna roƙon Allah ya shiryar da shi, Allah ya shiryar da ire-iren su. A wannan kasafa, saboda Murtala Asada ya buɗe irin wannan wuta, yan siyasa sun kasa mallamai suna maganganu. Akwai malamin da abin da ya ce ya rance da Allah waɗannan 'yan ta'adda suna girmama mallamai.
Billahi allazi la ilaha illa in bindigan nan da kuke ganin su, duk lalacewar su, na rantsi da Allah suna girmama malamai. Wallahi suna kiyaye alfarman malamai da mutuncinsu.
Wai suna girmama mallamai. Tsakaninku da Allah, miya amfanin girmama malami ga wanda zai ɗaukar bindiga ya aza ga musulmi, ya take shi, ya halbe, ya ɗauki yuka ya yanke musulmi ta bayan wuya ne? Mutane na nan waɗanda an ka yanke ta bayan wuya, wanda za ka ce yana girmama mallamai? Kai sai da ta kaiwa saboda a daɗaɗa ma 'yan siyasa rayuwa, a nuna musu an wa Murtala Asada martani, malamin addini ka tashi ya ce wai wallahi ta'addancin 'yan sa kai ya hina 'yan bindiga.
Ko ka san cewa yanzu abin da bincike ya tabbatar, ka san ta'addancin da 'yan sa kai ke yafi ta'addancin 'yan bindigan nan?
Su an tanar da su ne su samar da tsaro.
Su da aka sa tamar da su don su samar da wa tsaro. Amma ka san cewa ta'addancin 'yan sa kai yanzu ya zarce ta'addancin 'yan bindigan nan?
Don Allah wannan wallahi ko mata ne sun san ƙarya ta shi. To amma abin mamaki yanzu ba ta caɓe ba, yanzu hatta mallaman da an kasa kwamitin sulhu suna nan suna son su yomi, suna son su sawo kura da fatar akuya. Sai su dawo ka to mutanen da kun ce suna jin wa'azin ku, wani malami cewa da sun ka zo sun ka buga musu wa'azi, wallahi kuka an ka hoshe da wai dan ta'adda ya hoshe da kuka.
Aka yi wa'azi, aka yi nasiha, aka ja hankali, aka nuna musu Allah, wasu suka yi kuka.
Kai, annabi yayi gaskiya, ta isa abdud dinar, bawan dinari ya kaɗe. Wallahi manzon Allah in ya faɗi magana je ka bi ta ɗai. Za ka ga abin da manzon Allah ya faɗa shi ka tabbata. Cikin waɗanga 'yan siyasan na faɗa muku akwai lokacin da can baya ya tafi wurin 'yan ta'adda tare da wasu, wallahi abin da ya ce ma 'yan ta'adda zalunta su an kai.
Gwamnati ta zalunce ku da yawa tsakani da Allah, kuma wallahi mun zo ne mu faɗa muku tsakani da Allah mun sani. Shi yasa muka tashi mu gwada wa gwamnati cewa mu wa'annan ƴan uwanmu ne.
Wa zalunce su? Don Allah akwai wani ɗan Najeriya da ba zalunta? Duk da muna an zalunce mu. Akwai wani ɗan Najeriya? To shikenan in zalunta su an kai shikenan sai su kawo bindiga su rinka kashe mu.
To mu abinda muka cewa, ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka. Ya Allah, wannan gwamnati in za ta yaƙi 'yan ta'adda, Allah ka ba ta nasara. Ya Allah, in za su yaƙi 'yan ta'adda, Allah ka ba su nasara. Ya Allah, in ba su yaƙi 'yan ta'adda, Allah ka kihe su. Ya Allah, in ba su yaƙi 'yan ta'adda, Allah ka kihe su. Ya Allah, duk wani shugaba tun da kansila har shugaban ƙasa, duk wanda bai da manufa na a kawo ƙarshen ta'addanci, Allah ka ƙwace mulki gare. In mulki yaka nema, Allah ka bashi. Wallahi ya ku al'umma, ku yi ta addu'a, Allah yana karɓar addu'a talaka. Manzon Allah ya kwaɗi haka. Akwai bayi na Allah waɗanda Allah yana karɓar maganar su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba ash'asa aghbara madfu'in bil abwab law aqsama ala Allah la abarra. Akwai wanda yayi gizo, yayi kura, in ma ya ta sama ƙofa kura ce akai, amma law aqsama ala Allah la abarra, da zai yi rantsuwa da Allah, Allah zai barantar da shi. Don Allah, akwai imani ga irin waɗanda shugabannin da suna gani ana ɗaukar mu yanzu cikin wannan satin wa cikin awanni da ba su wuce 24 ba sai da an haka shi sama da mutum 200 tsakanin Katsina zuwa ina, zuwa Kwara. An ka kashe sama da mutum 200, wai an hakwanta lahiya lau. Ya kuka tsammani inda an barna ko Akwa Ibom ko Edo ko kudancin Najeriya an kashe yan ta'adda sun zo sun ba mutane irin wannan kashin, zauna lahiya? Amma ina sarakunan mu? Ina 'yan siyasan mu? Mafi yawa ma in ka ji ana maganganu akan wannan matsala, masu addini na. Babu ruwan 'yan siyasa, babu ruwan sarakuna. 'Yan siyasa zaɓen 2027 ya dame su, sarakuna abin da ya dame su hakkin ganin wata na to ranka da hakkin kana, amma hakkin kashe mutane fa. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka kawo mana sauƙi. Ya Allah, ka kawo mana sauƙi. Ya Allah, wannan abin da ka faruwa arewacin Najeriya, Allah ka sani kana iya maganin waɗanda suka ɗarme ma 'yan ta'adda gindi. Ya Allah, ka yi maganin su. Ya Allah, turuzan na birni, Allah ka turmuje su. Ya Allah, turuzan na birni, Allah ka turmuje su. Ya Allah, masu taimaka ma turuzan birni, Allah ka turmuje su. Ya Allah, turuzan daji, ya Allah kana iya maganin su lokaci guda. Ya Allah, ka yi muna maganin su. Wallahi ku tashi ku yi ta addu'a kuna faɗa ma Allah. Amma ho abin da nika faɗa muku, tunda manzon Allah yayi tanadi, yayi tattali, wallahi ba ku da maganin waɗanga 'yan siyasa in ba ƙuri'a ba. Kai yanzu ba sai an faɗa ma cewa wai ga wanda za ka zaɓa ba, kai da kanka wallahi in dai kana da hankali ka san ya kamata ka gano cewa babu wata jam'iyya. Na faɗa muku da PDP da APC da NNPP duk gaba ɗaya jam'iyyun iri gudana, wuri guda suka haɗuwa jirgi, wuri guda suka shiga jirgi, ba kujerar da kuka zama suka zama ba. In sun tafi ƙasashe wuri guda suka haɗuwa, su yi kyakkewa, su yi dariya, su yi komi, sun maishe ku mahaukata. To ku gwada musu cewa da hankalinku. Ta ina za ku gwada musu da hankalinku? Ko da mutum kadibawa ko da 12 kai yana zuwa ya ji cewa ko da kaji mutum na ƙorafi ran zaɓe ya faɗi. Ku ɗauki wannan ƙa'ida. Wanda duk san azzalumi na saurara kana dai ya ce an kan zo an yi muna, to ka ɗaya ɗauka ya faɗi, ya daɗe da faɗuwa. Na faɗa muku wallahi ɗan siyasa ya fi son uwa ta ta mutu da ya faɗi zaɓe. Shi yasa nika cewa mu ruhe da addu'a. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka. Ya Allah, kai ka karɓa addu'a. Ya Allah, muna roƙonka duk wani azzalumi Allah ka kai muna shi 2027. Ya Allah, duk wani azzalumi ka kai muna shi 2027. Ya Allah, wannan ƙasa hannunka take, kai adda zaman lahiya, Allah ka kawo mana zaman lahiya. Ya Allah, ka san maganin kowa, ya Allah ka yi maganin kowa. Ya Allah, duk wanda an matsala arewacin Najeriya, Allah ka sa mai ciwon yoyon hitsari. Ya Allah, ka kace mai hanji cikin ciki ne. Ya Allah, ka tattara waɗanda an matsala a cikin harkar tsaro cikin jirgi ka ƙone su lokaci guda. Ya Allah, ka tattara su gaba ɗaya ka kashe su. Ya Allah, in siyasa suka yi ka wace siyasar su. Ya Allah, in kasuwanci suka yi ka wace kasuwancin su. Ya Allah, duk abin da suka takama da shi da izzar da suka ji, ya Allah kana iya kare ta, Allah ka kare su. Ya Allah, ka yi muna maganin su. Ya Allah, ka yi muna maganin su. Ya Allah, ka agaji mutanen Sokoto. Ya Allah, ka agaji mutanen Zamfara. Ya Allah, ka agaji mutanen Kebbi. Ya Allah, ka agaji mutanen Neja. Ya Allah, ka agaji mutanen Katsina. Ya Allah, ka agaji mutanen Kaduna. Ya Allah, ku hana su zaman lahiya, Allah ka hana shi zaman lahiya. Ya Allah, ku hana su zaman lahiya, Allah ka hana shi zaman lahiya. Ya Allah, masu mulkin da adda dama na su kare jini da lahiya da mutuncin mutane sun ka kiya, ya Allah kai ka kwaci mulki, Allah ka kwaci mulki gare su. Ya Allah, kai ka kwaci mulki, Allah ka kwaci mulki gare su. Ya Allah, kai ka san wanda aka kare mutum inda bai ɗoruwa, ya Allah ka kare su ga tsara. Ya Allah, ka kare su ga tsara. Ya Allah, ka kare su ga tsara. Ya Allah, muna godiya gare ka. Ya Allah, muna godiya gare ka. Na faɗa muku ku jefa musu tambaya wai ina magana shari'ar Murtala Asada. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.